Yau masana'antar Kannywood ta tashi da farin ciki kasancewar jigo a cikin masana'antar yana murnar zagayowar ranar haihuwarsa, wato jarumi Ali Nuhu.
Da ke na saba, zuciya ke.
Shi dai jarumi Ali Nuhu shine kaɗai jarumin da ake wa laƙabi da baya goyi marayu, wato dai jarumin da ya fi kowa taimakon jarumai har Allah ya sa su zama wa'insu.
Saba, zuciya kai ta ɗauka abin
Wannan dalili ne yasa yau za ku ga yadda jarumai suke rige-rigen taya jarumin murna ta ƙara shekara da yake yi a yau Lahadi, wato 15 ga watan uku a wannan shekara ta 2020. Wannan tasha ta Kundin Shahara ta ɗauko muku wasu daga cikin ɗumbin jaruman da suka taya Ali Nuhu murna, inda za ku yi mamakin yadda Adam A. Zango ya wallafa nashi saƙon taya murnar a shafinsa na Instagram.
Ungo zobe na ƙauna saka harinki.
Duk da cewa akwai wani dabi ko kuma mu ce rashin jituwa tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango, amma da alama komai ya ƙare, wato yanzu haɗin kai da zaman lafiya ya dawo cikin masana'antar ta Kannywood.
Sako an kira ni ba zan ji ba.
Cikin girmamawa da ƙasƙantar da kai, Adam A. Zango ya wallafa saƙonsa na taya Ali Nuhu murnar ƙara shekara, inda yake cewa "Happy birthday, boss", wanda kalmar boss take nufin oga ko kuma shugaba. Ga dai saƙon daga shafin Adam A. Zango.
Wasa ya rusa ginin da na riga na gina na ba da amsa.
Wannan saƙo da Adam A. Zangon ya wallafa shi ke ƙara nuna cewa yanzu an samu kyakkyawar alaƙa tsakanin jaruman kamar yadda take a shekarun baya.
Kusa idan da kai na kwajin nishaɗi a zuciya.
Kuma dai dama wasu mutane ne suka shiga tsakanin jaruman har ta kai aka samu waccan rashin jituwa. Don haka muna fatan Allah ya kare faruwar hakan a nan gaba, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci, amin. Ga kuma saƙon Zahardin Sani, shi ma mai taɓa zuciya. Jarumi Zahardin Sani a saƙon nasa cewa yayi: "Kai ne wanda ya fara saka na a fim. Har yarda zan iya fim ɗin Makamashi, ba zan taɓa mantawa da kai ba a duniya. Kai ne ka san ni, ka san asalina, ka san mahaifina, ka san mahaifiyata, suka baka ni ka kula da ni. Ina godiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Happy birthday, Babuji."
Kan sani murna hakan na gode Rabbi, zan buɗe babi.
Ita kuma Nafisa Abdullahi cewa ta yi: "Lokacin da na fara haɗuwa da Ali Nuhu shine lokacin ɗaukar wani fim na Turanci mai suna Haja, wanda Sani Ma'azu ya bada umarni. Muka gaida juna tsakanin ni da shi. Ban san me ya gani a tattare da ni ba. Kawai sai ya ce zan yi wa wannan yarinyar fim saboda ina iya ganin abubuwa na ci gaba da dama a cikin idanunta."
Da lafiya sarki, ka daina shayi.
Nafisa Abdullahi ta ci gaba da cewa, "Bayan wasu 'yan watanni sai ya turo min rubutun fim ɗin Sai Wata Rana. Na karanta labarin, sai kuma na ji ina matuƙar son labarin tun kafin ma a ɗauka. Kuma ya biya ni maƙudan kuɗi duk da kasancewa ta sabuwar jaruma. Ya gabatar da ni akan abubuwa na ci gaba da dama. Muna taya ka murna duk da cewa ba ranar haihuwarka ba ce, amma yau ranar ka ce, shi yasa dole mu ruɓanya farin cikinmu. Barka da ƙara shekara, Ali Nuhu, kuma ka ci gaba da kasancewa a matsayinka na Ali Nuhu."
Da ke na saba, zuciya ke ta ɗauka.
Kasancewar jarumi Ali Nuhu ya ji daɗin wannan saƙo na jaruma Nafisa, sai ya bata amsa da cewa, "Nafi, wannan ne yasa ba zan iya kwatanta matsayinki da wata a gurina ba, don haka ke ba wai iya ta musamman bace a gurina, amma ke ƴa ce da har abada nake alfahari da ita." Ita kuma jaruma Maryam Booth a nata saƙon cewa ta yi: "Yau ranar tunawa da kai ce da kuma nasarorinka. Ina fatan daɗaɗɗen shekarun aiki su riske ka a nan gaba, kuma ka ci gaba da kasancewa gata ga al'umma. Ina taya ka murnar ƙara shekara, Daddy." Sai shi kuma Ali Nuhun ya bata amsa da cewa, "Thanks, daughter." Wato na gode, 'yata. Ita kuma jaruma Maryam Yahaya a shafinta cewa ta yi: "Rayuwa wata aba ce da take faruwa da kai a lokacin da kake ƙoƙarin shirya wasu abubuwan. Ina taya ka murnar ƙara shekara, Daddy." Sai ita kuma Ali Nuhun ya ce mata, "Thanks very much, daughter." Wato ina matuƙar godiya, 'yata.
Raini na ci gari da na samu da babbar harka.
To daga nan ne sai muka leƙa shafin jarumi Sadiq Sani Sadiq domin shi ma muga nashi saƙon taya murnar ga jarumi Ali Nuhu, inda muka ga shi dai bai wallafa komai da yake da alaƙa da Ali Nuhun ba. Ga dai shafin na Sadiq Sani Sadiq nan. Ita kuma jaruma Mimi, wato Salma, wadda ta fito a cikin shirin Kwana 90 a matsayin 'yar gwamna, a nata saƙon cewa ta yi: "Barka da ƙara shekara ga wani da nake iya kiransa Daddy.
Da fatan shekara mai zuwa ta baka mamaki da farin ciki da murmushi da jin soyayya da sauransu. Ina fata za ka samu farin ciki mai yawa da walwala. Barka da ƙara shekara sa. Cikin jin daɗi Ali Nuhun ya bawa Mimi amsa da cewa, "Thanks very much, daughter. Allah ya miki albarka." Ita kuma jaruma Rahama Sadau saƙon nata na musamman ne domin kuwa da Indiyanci ta rubuta shi. Don haka anan sai dai mu ce wanda ya iya Indiyanci sai ya karanta. To gare ku Indiyawan tashar Kundin Shahara.
Alfahari zan yi.
Jarumai dai da dama irin su Bilkisu Abdullahi, Amal Umar, Umar M. Sharif da sauransu sun taya jarumin murnar wannan ƙara shekara da ya yi.
San kai ɗauke ne, gun kai kawo ne ɗan yaro.
Daga ƙarshe Ali Nuhun ya bayar da sanarwar inda zai haɗu da masoya domin gudanar da wannan babban shagali na murnar ƙara shekara, wato a wajen kallon fim ɗin Ciwon Idanuna da za a haska yau a Film House Cinema a Ado Bayero Mall da ke Kano. Bari ku ji sanarwar da jarumin ya bayar.
Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. To yau Allah ya yarda da yamma zan kasance a Film House Cinema wajen kallon fim ɗin mai suna Ciwon Idona. A nan kuma zan yanka kek ɗina na birthday ɗina. Ina godiya kuma da fatan alheri da kuma addu'o'i da mutane suka riƙa yi a social media. Na gode.
Zan jure duka tsara
Tashar Kundin Shahara.
Da ke dan alkawari.